Wannan ci gaba ne a cikin darasinmu na Simple Dialogue, wanda muke kawowa tattaunawa tsakanin mutane biyu ko kuma mutane fiye da biyu, saboda mu samu sauƙi wajen tambayoyin da ake mana yau da gobe, mu samu sauƙin yadda za mu yi tambaya da kuma yadda za mu iya amsawa. Idan wannan ne karonka na farkon wannan dialogue ɗin, to akwai kashi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. A wannan shine na biyar, wannan shine na biyar, sai ka bibbi su ka gani. A wancan darasin mun tsaya inda Alhaji ya tura houseboy akan ya je ya yi refilling na gas cylinder. To yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Houseboy ya je ya yi refilling na gas cylinder, ya kawo, har mama ta yi abinci. To bari mu ga yadda tattaunawa tasu za ta kasance. Mother, sai mamar ta ce, "The food is ready. Umar, go and call your siblings. The food is ready. Umar, go and call your siblings." Abinci ya dahu, abinci ya shiryu. Umar, ka je ka kira ‘yan uwanka. Siblings shine ‘yan uwa waɗanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da su, su ne siblings naka. Umar, sai Umar ya ce, da ya je ɗakin, Umar da ya je ɗakin sai ya ce, "Hello brothers and sisters, meet us in the dining room. The food is ready. Hello brothers and sisters, meet us in the dining room. The food is ready." Ya ce, sannunku ‘yan uwa maza da mata, mu haɗu a ɗakin cin abinci domin abinci ya dahu, abinci yana shirye yana jiran ku, ku je ku fara ci. A nan wajen dining room shine ɗakin da ake cin abinci, ɗakin da ake taruwa a cin abinci, kamar yadda gashi nan za ku gani. Older brother, sai babban yayan Umar, dama yana cikin wannan ɗakin, sai ya ce, "Okay, we shall come." To za mu zo, za mu zo mu ci abincin kenan. "But what does mom cooked? But what does mom cooked?" Amma me mama ta dafa? Older brother dama yana cikin, older brother wannan yana nufin babban yaya, older brother yana nufin babban yaya. Sai ya ce me? "Okay, we shall come." To za mu zo, "but what does mom cooked?" Amma me mama ta dafa? Wato yana so ya san abincin da mama ta dafa tun kafin ya je. Umar, sai Umar ya ce masa, "I didn't see it until we go there." Umar ya ce, "I didn't see it until we go there." Ban gani ba, wato ban ga abin da ta dafa ba har sai mun je can, wato ɗakin cin abinci kenan, sai sun je dining room tukunna za su ga abin da maman ta dafa. To da aka gama haka sai Umar ya tafi, ya riga su tafiya, ya je a dining room ɗin ya zauna, ya tarar da baban shi da mamar shi a can. Father, sai baban ya ce, "Umar, did you call all of your brothers?" Umar, ka kira ‘yan uwanka duka? Ka kira ‘yan uwanka duka? Wato lokacin da mamar ta ce wa Umar ya je ya kira ‘yan uwansa, baban yana nan, dama su uku ne a ɗakin, sai aka tura Umar ya je ya kira ‘yan uwan nasa, wato siblings nasa waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Sai baban ya ce, "Umar, did you call all of your brothers?" Shin Umar, ka kira dukan ‘yan uwanka? Umar, sai Umar ya ce, "I only call my siblings, daddy. I only call my siblings, daddy." Na kira ‘yan uwana ne kawai baba, wato ‘yan uwana da muke uwa ɗaya uba ɗaya su kawai na kira. Father, sai baban ya ce, "What of your half brothers?" To ina kuma sauran ‘yan uwan naka, rabin ‘yan uwanka? Go and call them, ka je su ma ka kira su. Half brothers yana nufin ‘yan uwan da kuke uwa ɗaya da su amma uba daban, ko kuma ‘yan uwan da kuke uba ɗaya da su amma uwa daban. Wato zai zamanto kenan siblings yana matsayin ‘yan uwanka shaƙiƙai, ‘yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya. Half brothers yana nufin me? Half brothers yana nufin ‘yan uwanka waɗanda uwarku ɗaya amma ubanku daban, ko kuma ubanku ɗaya amma uwarku daban. So a nan yana nufin ya je ya kira ‘yan uwansa waɗanda ubansu ɗaya amma uwar daban. Kenan zai nuna matan baban tafi ɗaya, matar shi ba ɗaya ba ne, matar shi tafi ɗaya. Umar, sai Umar ya ce kafin ya tafi sai ya ce, "I saw them in the sitting room writing their homework. Let me go and call them." Sai Umar ya ce, "I saw them in the sitting room." Na gansu a cikin falo. Writing their homework.
Suna rubuta aikin gidansu, wato assignment da aka ba su a makaranta, homework, suna rubuta shi. Let me go and call them. Bari in je in kira su. A nan wajen sitting room yana nufin falo. Sitting room yana nufin falo. Sai Umar ya ce me? I saw them in the sitting room. Na gan su a falo a zaune. Writing their homework. Suna rubuta aikin gidansu. Let me go and call them. Bari in je in kira su. So sitting room shine muka ce falo. So Umar sai ya fita ya tafi, sai ya bar mamar da baban kaɗai a cikin ɗaki. Yanzu mamar da baban ne kaɗai a cikin ɗaki. To bari ku ji irin kalmomin da za su yi amfani da shi na tsakaninsu masoya, waɗanda in suka keɓance, kamar yadda na yi alkawari a darussukan baya, za mu riƙa kamo kalmomin da ya kamata wato iyaye, kuma in ce mata da miji, su riƙa kiran junansu a keɓance, sannan kuma kalmomin da ya kamata su riƙa kiran junansu a zahirance, a bainar jama'a kenan. Father, sai baban ya ce, "My pumpkin, today you prepared my favorite food. My pumpkin, today you prepared my favorite food." Sai ya ce mata pumpkin. Pumpkin yana nufin kabewa ne. Kalmar pumpkin yana nufin kabewa. Sai ya ce, "Kabewa ta, yau kin dafa abin da nake so, kin dafa abincin da na fi so." So kun gani a nan wajen ya kira ta da suna kabewarsa saboda me? Ya nuna mata soyayya. Mother, sai mamar ta ce, "Oh my honey, I know that you love eating beans dumplings. That's why I cooked it specially to you." Ta ce me? "Oh my honey, I know that you love eating beans dumplings. That's why I cooked it specially for you." Sai ta ce me? "Oh my honey," ah, zuma na, wato a ɗanɗanon zaƙi na. Shi ma dai kalmar honey kalma ne waɗanda masoya suke amfani da ita a tsakaninsu. Ta ce mai, "Oh my honey," ah, zuma na. "I know that you love eating beans dumpling." Na san cewa kana son cin ɗan wake. Beans dumpling shine ɗan wake. Na san cewa kana son cin ɗan wake. That's why I cooked it specially for you. Shi yasa na girka shi musamman dan kai. Wato saboda na san kana son shi, shi yasa na girka shi musamman dan kai. Father, sai baban ya ce, "Wow, thank you." Sai ya ce me? "Wow, thank you." Sai ya ce, "Kai, na gode." Wato kalmar jin daɗi. Kalmar wow ɗin nan tana bayar da wato ma'ana ne na motsin rai, interjection ce, kalma ce wanda ake amfani da ita yayin da ka ji daɗin wani abu. Sai baban ya ce me? "Wow, thank you." Kai, na gode da girkin ɗan waken da ta yi masa kenan. So wannan shine ƙarshen darasin, amma kafin mu kammala akwai vocabularies da ya kamata mu sani ga kamar guda bakwai ko takwas. Kalmar vocabulary ɗin da ya kamata mu sani muna amfani da su a yau da kullum. To vocabulary na farko shine siblings. Siblings shine muka ce ‘yan uwanku uwa ɗaya uba ɗaya, wato ‘yan uwa shaƙiƙai kenan, su ne sibling. ‘Yan uwanka da mamarku ɗaya babanku ɗaya su ne siblings naka. Vocabulary na biyu shine dining room. Dining room shine ɗakin da ake cin abinci, ɗakin da an gama girkin abinci ake zuwa a ci abinci, ba ɗakin da ake bacci ba, ɗakin da ake cin abinci shine dining room. Sai vocabulary na uku shine half brothers. Half brothers shine vocabulary na uku da ya kamata mu sani. Half brothers yana nufin rabin ‘yan uwanka, wato ‘yan uwan da kuke uwa ɗaya amma ubanku daban, ko kuma uba ɗaya amma uwarku daban. Kenan dai kamar mu ce ‘yan uwanka li'abbai ko kuma ‘yan uwanka li'ummai su ne me? Su ne half brothers naka. Idan mata ne kuma half sisters, kamar yadda za mu zo a darasin gaba mu ringa faɗan su. Sai vocabulary na gaba shine me? The sitting room. The sitting room, ɗakin zama, wato yana nufin falo. The sitting room shine ɗakin zama kamar yadda gashi nan kuna gani. Sai vocabulary na gaba shine me? Pumpkin. Pumpkin. Pumpkin yana nufin kabewa. Kabewa da ake miya da ita, ita ce pumpkin. Sai vocabulary na gaba shine me? Favorite food. Favorite food, abincin da ka fi so. Abincin da ka fi so shine favorite food. Sai vocabulary na gaba, honey. Honey shine me? Zuma. Zuma ita ce honey. Sai beans dumplings.
Beans dumplings yana nufin ɗan wake, ɗan wake da ake yin shi da fulawa ko da alabo da sauransu dai, shine dai ɗan wake. Wannan shine ƙarshen darasinmu. Ku ci gaba da bibiyan darasin inda za mu kawo muku yadda za ta rika kasancewa a tsakanin family, har mu je makaranta, har mu je kasuwa, har mu je banki da dai sauransu. Insha Allah ba zan gajiya ba wajen rubuta wannan labarin, domin ni nake rubuta shi da kaina kuma ni nake koyar da ku. Insha Allah za ku koyi abubuwa da yawa, amma dai abin da nake so shine ku rika sharing, ku rika taimakawa kuna mana sharing har abin ya samu zama. Kada ku manta kuma ku yi mana subscribing, sannan kuma ku danna notification bell. Idan kuma lesson ɗin ya burge ku, ina so ya rika ganin like da kuma comment. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.